Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika yan uwa masu albarka, muna rayuwa cikin ni'imoma mabambanta, cikin ni'imoman da Allah tabaraka ta'ala ni'imta mu da su. Daga cikin wa'annan ni'imomin akwai ni'imar addini. Wannan addini da muke yi, Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta mu a cikin wannan addinin ni'imomi kala-kala. Daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana akwai ni'imar azumi. Azumi, ka wayi gari an buɗe maka ƙofar azumi, kana azumin wajibi baka bari ba, kuma kana azumin nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi azumi na kwana ɗaya saboda Allah da neman yardan Allah, Allah zai nesanta tsakanin shi da wuta, ko zai nesanta fuskan shi daga wuta ko daga shiga wuta tafiyan shekara 70. Jama'a masu albarka, azumi na gadar mabawa da takawa da tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu tsoron Allah, ya ku masu imani, lalle Allah tabaraka ta'ala ya wajabta muku azumi kamar yadda wajabta azumi akan wanda suka zo kafin ku, saboda ku samu takawa, ku ji samu tsoron Allah. Saboda haka dole idan kana azumi ka kasance kana azumi, azumin ka ya ɗauki ma'anar azumi. Saboda azumi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasawmu junna, wato azumi garkuwa ne. Sai ce junnatun, yayi tankir, duk ya shafi duk abin da garkuwa ke ba da ma'ana, ko abin da ke ba da ma'anar garkuwa, to azumi garkuwa ne, kowace irin garkuwa. Idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ɗayan ku yana azumi, fala yarfuth, kare batsa, wala yafsuk, kare fasikanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in sabahu ahadun aw shatahu falyaqul inni sa'im. Idan wani ya zo yana zagin shi ko yana neman su faɗa su husuma, ya ce a'a ni mai azumi ne. Kar ya sauko da kanshi ya yi faɗa da mutum, ya yi faɗa da wani wai in dai yana azumi kar ya yi. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu arda ya ce idza sumta falyasum maka sam'uka wa basaruka wa lisanuka an al-kadhibi wal maharim. Idan lalle za ka yi azumi, to cinka da ganinka da harshenka duk su ma su zama suna azumi daga ƙarya, su yi azumi kuma daga barin duk abin da Allah ya haramta. Wada'i adal jar, ya ce kar ka cuci maƙocinka. Walaikun alaika wa qarun wa sakinatun yawma sawmik, ran da kake azumi a ganka cikin natsuwa, a ganka cikin natsuwa, kar ka zama ba a natsa ba. Wala tajal yawma sawmika wa fitrika sawa, kada ka sake ran da kake azumi da ranar da baka azumi a gane, wato a ga ba bambanci. Ran da ka ɗauki azumi a ga akwai bambanci tsakanin ran da baka azumi. Saboda azumi babban ibada ce wanda ba kowa ake azurta shi da shi ba. Wani Allah tabaraka wa ta'ala ya sa in dai azumi wata Ramadan to ba shi ba sauran azumoma kuma gaba ɗaya ya bari, ba zai yi ba. Ma shi ya bi abin da Allah tabaraka wa ta'ala, ko kuma ya bi abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta mishi, bai yi laifi ba, amma kuma bai shiga ni'ima cikin ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mishi a cikin ni'imomin addini ba, musamman ni'imar azumi. Saboda ni'ima ce babba. Ka ƙara lafiya, bayan ka ƙara lafiya kuma ka samu ɗaukaka da daraja a wurin Allah. To wajibi ranar azuminka da ranar da ba azuminka ba a ga bambanci. Kada ranar azuminka da ranar kuma shan ruwanka kuma duk ya zama ɗaya ne. A'a, kuma in ka tashi yin azumi, musamman azumin nafila, ka ɗauki iya wanda za ka iya.
Kar ka rarako maka aikin, kar ka rarako maka, kar ka rarako ma kanka aikin da zai zo ya galabe ka kasa yi. Ka yi gwargwadon wanda za ka iya, wanda insha Allahu za ka yi har ka dawwama kana yi har bayan har lokacin da za ka mutu. Saboda fiyayyen abin da Allah tabaraka ta'ala ya fi so shine aikin da ake dawwama a kai komai kankantar shi. Azumin Litinin da Alhamis ne za ka iya yi, ka san za ka mutu kana yi, ka yi ƙoƙari ka yi. A'a, kwana 3 ne a wata, kwanakin farin wata ka yi. A kai kawai ka zaɓi kwana ɗaya ka ce za ka yi kawai duk a wata kwana ɗaya za ka yi, ka yi. Allah yana so. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana zunubanmu. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.